Cikin sunan Uba da na Ɗa da na Ruhu Mai Tsarki. Amin. ‘Yan uwana kaunatattu, yau ita ce Lahadi ta uku ta shekara, sashi na biyu. Yau karatunmu na kira mu mu tuba, mu karɓi kalmomin Ubangiji na gaskiya. Yau kuma Ikkilisiya ta keɓe Lahadin nan ta zama mana Lahadi na kalmar Ubangiji. Daga karatunmu na fari, za mu ji da cewa Allah ya kira Jona, ya ba shi sako ya idar wa mutanen Niniba, amma shi ya ƙi zuwa. Sai daga baya Allah ya gwada mashi da cewa shi Allah ne, dole nufinsa ya cika. Sannan ya sa shi Jona da kansa ya tuba. Bayan ya tuba, ya ja kai wasikan Allah zuwa ga mutanen Niniva, su ma sun karɓi kalmar Yesu, kalmar Allah da hanzari, su ma sun tuba. Daga karatunmu na biyu, daga Korintiyawa ta fari, Manzo Bulus na gaya musu da cewa su karɓi wannan kalmar Allah ba tare da ɓata lokaci ba. Wannan shi ne an bayyana mana a cikin bishararmu da cewa mu ma mu karɓi maganar Allah, maganar Yesu, kamar inda Yesu ya ci gaba da shelar bishara. Duk wanda ya gamu da su, sun samu sun saurare shi, musamman Simon da kuma ɗan'uwansa Andarawas. Suna faman kama kifi a teku, suna gyara nasu raga na kama kifi, amma da Yesu ya kira su, sun watsar da wannan abubuwan sun bi Yesu. Suna hanyar tafiya, sai ga Yahaya da Yakubu, yaran Zabadi. Yesu ya kira su, su ma su ba tare da ɓata lokaci ba sun tashi sun bi Yesu. ‘Yan uwana kaunatattu, ya kamata mu yi tuba, tuban gaskiya, ba tuba na bunsuru ba. Idan za mu tuba, za mu ƙi zunubanmu kwata-kwata. Ba wai za mu ce, "Eh, yau mun tuba, amma bari an jima gobe kila ina tunani zan faɗi kuma." A'a, tilas jarabobi za su zo, amma wani ƙoƙari muke yi mu gani cewa da gaske mun tuba, mun ƙi wannan zunuban. Ya kamata kuma mu gaskata da kalmomin Allah. In mun gaskata da kalmomin Allah, domin ta alkawarin baftisma mun zama ‘ya'yansa, za mu guje zunubi, domin Allah mai ƙauna ne, mai jin kai ne, mai tausayi ne, mai jinkirin fushi. To ya kamata idan mu masu bi ne, masu ban gaskiya, ya kamata a same mu da halaye kamar gafara, halaye kamar ƙauna, kula da mutane da sauransu. Idan mun duba kiran da Yesu ya ma almajiransa, za mu iya kwatanta shi da mutan Niniva da Jona ya kai musu wannan bishara, sun karɓi bisharar nan sun tuba. Almajiran Yesu da Yesu ya kira su, sun bar komai a baya sun bi shi. Mu ɗin fa, ya kamata ƙwarai da gaske mu saurari kalmomin Allah, mu bi shi da zuciya ɗaya, babu ɓata lokaci. Babu wani lokaci kuma in ba yanzu ba. Yanzu ne ainihin lokacin da Yesu ke buƙata mu bi shi da zuciya ɗaya ba tare da ɓata lokaci ba. Me da me za su iya su ja hankalinmu nesa kada mu bi Ubangiji? Na farko, kayayyakin duniya. Na biyu, girman kai. Na uku, rashin addu'a, ganewa da cewa ba da ƙarfinmu za mu ci nasara duniyan nan ba, amma sai da ƙarfin Allah. Addu'armu yau da kullum shi ne, ya Allah Uba, ka cika mu da grasiyarka, mu zama masu kaskanci wanda za su karɓi kalmominka mu kuma aiki da shi inda ya kamata. Albarkacin Yesu Almasihu Ubangijinmu. Cikin sunan Uba da na Ɗa da na Ruhu Mai Tsarki. Amin.
Yesu babban malaminmu, Babban malaminmu.